To menene zalunci? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Lokacin da manzon Allah ya karantar da wannan aya ga sahabbai, sai suka zo suna kuka zuwa wajen manzon Allah, suka ce ayyuna lam yazlim nafsahu, cikin mu wanne ne bai zalunci kansa ba? Ma'ana yanzu babu mai tsira cikin mu, cikin mu ba shirye, domin aya ta ba da sharaɗi na shiriya, sharaɗi na aminci ga wanda ya yi imani bai garwa imaninsa da zalunci ba. To cikin mu waye bai zalunci ba? Waye zai iya daga hannu ce bai zalunci ba? Haka sahabbai suka fahimci aya ala umumiha. Sai manzon Allah ya ce laysa zulmu alladhi ta'anun, ba zaluncin da kuke nufi ba ayar take nufi. Ala tasma'una ko ala tanzuruna aw ala tasma'una ila qawli al-abd salih, shin ba kwa sauraron faɗin wani salihin bawa da yake wa ɗansa nasiha, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar kai shirka da Allah, shirka zalunci ne mai girma. Ba ku gane me zalunci ba? A zaluncin da ke cikin wannan ayar shi ake nufi da zalunci a nan, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Sai ya zanto ma'anar ayar allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi shirki, waɗanda suka yi imani ba su garwaye imaninsu da shirka ba. Kaga tafsiri nabawi kenan. Daga nan sai sahabbai hankalinsu ya kwanta, dan saboda sun san shi zalunci kala uku ne. Akwai akbar zulmi, mafi girman zalunci shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Akwai zulmul insani nafsahu, dan adam ya zalunci kansa, ya azabtar da kansa, ya hana kansa cin mai kyau ko mai sha, har yin shan mai kyau ko cin mai kyau har yunwa ta kashe shi ko cuta ta kama shi, wannan bai zalunci kansa ba. Akwai kuma zulmil insani ghairahu min al makhluqina, dan adam ya zalunci wani cikin halittu, wajen dukiyarsa, wajen jininsa, wajen mutuncinsa, duk wannan sunan shi mai zalunci. To sai sahabbai suka fahimci ayar tana nufin duka kala ukun. In ko ayar tana nufin duka kala ukun, kaga ba mai tsira kenan. Sai manzon Allah ya jagorance su cewa babban abin da ayar take magana akai, tana magana akan me? Shirka. Kashin farko take nufi. To wannan shine babban abin da take nufi, amma wannan baya hana kashi na ɗayan da na biyun su ma su shiga ayar. Sai dai dukkan wanda ya kuɓuta daga zaluncin farko, to lallai shine yake da aminci babba, kuma shine yake da shiriya babba. Ko da amincin nan bai zama cikakke ba, ko da shiriyar nan bata zama cikakkiya ba, amma dukkan wanda ya kuɓuta daga zalunci na farko da na biyu da na uku, to shine yake da cikakkiyar shiriya kuma yake da cikakken aminci. Amma wanda ya kuɓuta daga zaluncin farko bai kuɓuta daga na biyu da na uku ba, yana da shiriya amma ba cikakkiyar shiriya ba, yana da aminci amma ba cikakken aminci ba. Domin idan aka ce ga mutum ya yi kalmar shahada, kaga ya kuɓuta daga babban zalunci, to yana da wani nau'i na aminci. Amma idan ya ƙaramin zalunci, ya ɗauki dukiyar wani, sai a yi masa mai, sai a yanke masa hannu. Kaga a nan gurin yana da aminci amma ba cikakken aminci ba, domin da cikakken aminci gare shi dukkan gabansa za su yi mai. Amma tun da amincinsa ba cikakke ba ne, da ya ɗauki dukiyar wani sai aka yanke masa hannu, da ya kashe wani shi ma sai aka kashe shi. Ina fata an fahimta. Wanda cikakken aminci ko zai kuɓuta daga dukkan waɗannan al'amura. Wato kenan akwai abin da ake kira al'amnul mutlaq, akwai kuma abin da ake kira mutlaqul amni. Idan an ce al'amnul mutlaq, cikakken aminci wanda babu tsoro a duniya, babu tsoro a lahira. A nan gidan duniya ba za a yanke ma hannu ba, ba za a yi maka haddi ba, ba za a yi maka bai ba. Dan me? Ka yi kalmar shahada, baka saci dukiyar wani ba, baka yi wa wani kazafi ba. Kaga ka aminta daga takobin musulmai lokacin da ake jihadi, kuma ka kuɓuta daga bulalar alkali dangane da haddin kazafi dan baka yi wa kowa kazafi ba, dangane da bulalar zina ga saurayi dan baka riga ka yi zinan ba kana saurayi, dangane da yanke hannu idan mutum ya saci dukiya dan baka yi wannan ba, ka samu cikakken aminci kenan. Ina fatan kuna fahimta da kyau.
Amma idan an ce mutlaqul amni, amincin da ba cikakke ba kenan. Kamar da an ce mutlaqul hidaya, shiryar da ba cikakkiya ba, domin duk wanda ya kalmar shahada ya yi shirya, ko da yana shan giya, ko da yana zina, shiryayye ne, amma cikakkiyar shirya. Amma idan ya kalmar shahada, ya daina zina, ya daina shan giya, ya daina sata, ya daina, ya daina, ya daina dangin kaba'ira da aka hana, to ya zama mai kenan? Cikakkiyar shirya. Zai samu cikakken aminci duniya da lahira, ya samu cikakkiyar shirya kuma duniya da lahira. Amma wanda ya kalmar shahada bai daina waɗannan ba, yana da shirya irin tasa, yana da aminci irin nashi. Idan ana yakar kafirai ba za a yake shi ba, amma idan ana horon musulmai masu laifi ba, za a hore shi. Idan an yi wa mummuna alkawarin shiga aljanna kai tsaye ranar tashin kiyama, saboda sun kuɓuta daga shirka, sun kuɓuta daga kaba'ira, to shi kam ya kuɓuta daga cewa ba zai dawwama cikin wuta ba, amma babu tabbas din ko ba zai shiga ba, kila ya iya shiga, sai dai dawwama ne. Kaga ashe yana da wani aminci amma ba cikakke ba, domin duk wanda zai shiga ko da minti 5 ne a fitar da shi, amincinsa bai zama cikakke ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna.